لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu a cikin wannan gidan TV mai tarin albarka, wato gidan TV Wisal Hausa, muna muku barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin Dausayin Sunna. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake taɓo mana abubuwa da suka shafi ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun kama daga can zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukan da ya aiwatar, da kuma yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauko mana wannan sunnar har ta iso zuwa gare mu, sannan kuma da abin da ake buƙatar mu da sunnar ta iso zuwa gare mu mu yi da ita. Kamar yadda muka sani, a karatunmu na baya ko kuma a halkar mu ta baya, mun gayyato Malam Dr. Magaji Fadl Zarewa, wanda a wannan karan ma shi ne baƙonmu, wanda ya yi mana bayani lalle akan sunna a yaren Larabci. Ya yi mana gamsasshen bayani a halkar da ta gabata akan sunna a yaren Larabci. Idan aka ce sunna a yaren Larabci, mai ake nufi? To yau din ma dai, kamar yadda na gaya mana, shine baƙonmu na wannan mako. Insha Allahu ina neman izininku mu sake marabtan malam a wannan fili namu. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Usman.
Malam, kamar yadda muka ce ya gabata a shirinmu na baya, ka yi mana bayani akan abin da ya shafi sunna a yaren Larabci.
Hakan.
Sannan kuma ka yi mana bayani akan abin da ya shafi fagage ko kuma malamai magabata idan suka yi amfani da sunna, idan suka yi itlaƙin sunna, mai suke nufi da ita, inda har ka ba mu misalin cewa suka yi itlaƙin sunna suna nufin ma'anan abin da ya shafi aƙida, wanda in ban manta ba malam, har ka ba mu misalai na wasu littattafai wa'inda a unwanin littafin ko kuma a bayan littafin za a ga an rubuta as-sunna, amma kuma idan aka buɗe abin da yake ciki shi sai a ga abin da ya shafi aƙida ne, da sauran misalai da ka bamu.
As-sunna, as-sunna,
To yau insha Allahu malam, matashiyar maganar mu shine, bayan mun saurari menene ma'anar sunna a yaren Larabci, zan so malam ya yi mana bayani kuma a yaren ilimi ko kuma a istilahance, idan aka ce sunna me ake nufi da ita ne malam?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalus salati wa atammu taslimi ala khairi khalqillahi ajma'in, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, ina yi wa masu kallon mu da jagoran shiri ni ma sallama, Malam Usman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato idan muka koma dangane da abin da ya shafi ma'anar sunna a abin da ka kira istilahi, ma'ana kamar mu ce ɓangarori na ilimin muka waɗanda suke da alaƙa da ita wannan kalma ɗin kai tsaye, shine za mu ga kamar ɓangaren abin da ya shafi malaman hadisi. Za mu ga a ɓangaren abin da ya shafi malaman usulul fiqhi. Hakanan kuma za mu ga ɓangaren abin da ya shafi malaman wato fiqhun kansu.
Na'am, kenan kowanne a cikinsu suna da ma'ana Da idan aka ce sunna yana da ma'anar da suke nufi da shi in suka faɗa.
Ƙwarai da gaske. Kowanne daga cikin waɗannan malaman suna da irin fassarar da suke wa sunna, wato suke fassara ta da shi.
Na'am.
Misali, idan ka ɗauki malaman hadisi,
Na'am.
sukan ce sunna ita ce ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana dukkan wani abin da suka ma ƙara aw sifa khalqiyya aw khuluqiyya, amma sukan ƙara su ce aw sira ba'da al-bi'tha wa qad yadkhulu ba'd ma qablaha, qad yadkhulu ba'd ma qablaha.
Na'am.
Sukan ce su a gurinsu abin da suke nufi da sunna, malaman hadisi,
Aiwa. Na'am.
shine dukkan wani abu da aka naƙalto shi, aka cirato shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ta fuskar abin da ya furta da bakinsa, shine alƙaul, abin da ya faɗa da baki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana duk wani abu da aka ce manzon Allah ya faɗa da baki, to yana cikin sunna a gurin malaman hadisi. Yanzu abin da nake so in ɗan tambihi a kai kafin na ci gaba,
Na'am.
ba muna magana ba ne ta fuskar abin da ya shafi ingancin abin da manzon Allah ya faɗa ko rashinsa. A'a, muna magana ne akan manzon Allah ya ce. Ka fahimta?
Na'am.
To saboda haka wannan abin da manzon Allah ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba mu magana muke akan ya inganta ko bai inganta ya ce ba. A'a, duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka ce ya ce, to yana shiga cikin sunna. Wannan wato hakan shi yasa kuma malamai za mu yi nan gaba kila shi ne yake jawo suna ƙoƙarin tantance me to ya inganta, don ka a jingina manzon Allah abin da bai ce ba.
Lalle.
Da haka duk abin da manzon Allah ya furta da bakin shi ya faɗa, sahabbai suka rawaito, aka rawaito daga gurinsu da sanadi, manzon Allah ne ya ce, to yana cikin abin da ake kira sunna a gurin malaman hadisi.
Na'am.
Duk abin da aka ce manzon Allah ya aikata, shi ma bi ghadhin nazar an sihhatihi aw adami, ba tare da mun tsaya muna bin diddigin yanzu cewa ya inganta ko bai inganta ba, shi ma ana kiransa sunna.
Na'am. Na'am.
Duk abin da aka yi a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, ƙur'ani bai zo ya ce wannan abun ba haka ba ne ba, shi ma manzon Allah bai faɗi wani abu a kai ba, wannan sunna ne, ana kiran shi sunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wato in aka yi a gaban shi yayi shiru bai ce komai ba.
Yawwa, ita ce a sunna taqririyya kenan, tabbatarwa manzo Allah an yi a gaban shi yi shiru, ƙila ma ko ya ma yi wani abu da yake nuna goyon bayan wannan abun.
Na'am. Na'am.
An gane? Hakanan malamai suka ce au sifa, ko kuma wata sifa, sifan nan ta halittar Annabi Muhammad ce, da zaka an ce manzo sallama yana da tsawo, matsakaicin tsawo ne, gashin shi kaza, girar shi kaza, khalqiyya kenan.
Na'am. Na'am. Kamar yadda ya zo a Shama'il Nabi kenan.
Yawwa.
Na'am.
Ko kuma sifa da take mai alkhuluqiyya, ma'ana ta ɗabi'a, manzo Allah mai gaskiya ne, mai cika alkawari ne, manzo sallama baya fushi, manzo Allah kaza ne, manzo Allah kaza ne, duk yana cikin ma'anar sunna. Kai malamai suka ce kai zai iya shiga cikin tarihin manzon Allah kansa, wanda yake da alaƙa da bayan an aiko shi an masa jakadanci, an mai da shi jakada na Allah, bayan an masa annabta, gaba ɗaya ya shiga cikin mi abin da ake kira sunna.
Na'am. To.
Suka ce kai za ma a iya kalato wasu abubuwan nashi waɗanda suke da alaƙa da kafin ma a yi masa annabta.
Lalle.
Ma'ana malaman hadisi in suka ce sunna, to abin da suke nufi kenan.
Ya kenan malam suna nufin kamar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kacukan ita ce sunna.
Kacokan. Kacokan. Shi yasa a nan gurin wata tambayar da ya kamata a ci kayi shine, to menene bambancin sunna kenan a gurinsu da kuma abin da ake kira hadisi?
Masha Allah. Na'am. Lallai.
Ko kaga kenan za mu ce to babu bambanci tsakanin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma hadisi A gurin malaman hadisi ta fuskar abin da ya shafi definition.
Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi.
Dan da za ka samu wani malamin hadisi ka tambaye shi ka ce so nake malam a mun bayanin menene hadisi a gurin malaman hadisi, nafsin abin da zai gaya maka ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, a gane, aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Aw sifatin. Na'am.
Da yawa sun a ɓangaren abin da ya shafi ta'arifin hadisi an fi dakata a kan shi. Kenan kaga ana so malaman hadisi suna so su ce mana duk wani abu wanda yake da alaka da rayuwar manzon Allah wanda shine hadisi, shi ake kira sunna a gurinsu, shine ma'anar sunna. Yana da alaka da magana, yana da alaka da aiki, yana da alaka da abin da aka yi a gaban shi, yana da alaka da abin da aka yi, shine ma'anar mai.
Masha Allah. Kenan su malaman hadisi, in na fahimci malam, ba su da bambanci tsakanin sunna da hadisi kenan.
Ba su da bambanci tsakanin ma'anar sunna da kuma ma'anar hadisi, duk abu ɗaya ne a gurinsu.
Na'am. Na'am.
Yawwa,
Ba saɓanin yadda mutum zai iya fahimta ba ƙila idan aka ce a hadisi kalma ce wadda mutum zai iya tunanin cewa ko wani abu ne da aka faɗe shi da baki.
yawwa, su ce yawwa, yawwa. Sai dai ta fuskar abin da muka faɗa kamar wanda muka yi a shirinmu da ya gabata, abin da ya shafi misali ta fuskar yare, wanda kaga a can mun ce a sunna abin da ake nufi me at-tariqa, yawwa, mun ce hanya ake nufi.
Na'am. Hanya. Na'am.
To kaga shi kuma a hadisi in aka ce abin da ake nufi da shi na farko za a ce aljadid ko kuma alkalam.
Na'am.
Za a ce in aka ce hadis ana nufin wani abu sabo ko kuma ana nufin me zance.
Na'am. Sabo.
To kaga ta nan ɓangaren yawwa a yaren larabci.
Shi kalmar hadis kenan a yaren Larabci. Na'am.
Amma idan aka zo magana ta abin da ya shafi istilahi na malaman hadisi da ake cewa malaman hadisi wanda suke da rubutu akan hadisi da abubuwan da ya dangance shi, to ma'anarsu ɗaya ce da abin da ya shafi sunna.
Na'am. Ma'anarsa ɗaya da sunna.
Yawwa, ba sa bambancewa.
Masha Allah.
To kamar yadda na ce muna kallon shi ta fuskoki daban-daban.
Alhamdulillah.
Fuskar abin da ya shafi malaman hadisi ga ta faɗa, sai fuskar abin da ya shafi malaman usulul fiqh. Su kuma malaman usulul fiqh suna cewa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi'luhu wa taqriruhu.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Yawwa, ma'ana abin da suke nufi su in suka ce sunna malaman usulul fiqh suna nufin maganar manzon Allah da aikinsa da kuma abin da aka yi a gabansa ya ba da license ya tabbatar, ko da bai magana ba ko bai aikata ba.
To, su a iya nan suka dakata kenan.
A iyanan suka dakata, domin suna da saɓani akan abin da manzon Allah ya himmatu wajen aikatawa bai aikata ba, zai shiga cikin abin da ake kira sunna ko kuwa ba zai shiga ba.
Ko ba zai shiga ba. Na'am.
Wasu malaman suka ce zai shiga, wasu malaman suka ce ba zai shiga ba. Wannan wani bayani ne wanda yake mai faɗi. Allah malaman usulul fiqh su ne za su fi ɗaukar wannan ɓangaren da sauransu.
To, lallai malam, amma dai sun yi ittifaki su na ga kamar akan waɗannan abubuwa guda uku da malam ya ambata.
Yawwa, kaga sun haɗu da malaman hadisi ta fuskan me cewa alƙaul ya shiga cikin sunna, haka nan aiki ya shiga cikin sunna, haka nan abin da aka aikata a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a zamanin shi, kuma babu wani abu da ya fito daga manzon Allah na hani ko kuma wata aya da ta sauka ta hana, ta shiga cikin me?
Na'am. Aiki ya shiga, sannan abin da aka aikata a gaban shi yana gurin. Na'am.
Ya shiga cikin abin da ake kira sunna.
Ya shiga cikinsu. Na'am.
Wannan ɓangaren abin da ya shafi kamar da na faɗa malaman usulul fiqh kenan.
Masha Allah.
Ka gani?
Na'am.
Yawwa. To sai ɓangaren su ko malaman fiqhu,
To.
domin kowanne wannan yana da kowanne a nan fanni ne mai zaman kansa.
Kowanne yana da ma'anar da yake nufi idan ya ce sunna.
Yawwa, kuma duk fannoni ne daban-daban daban, kowanne fanni ne na ilimi.
Masha Allah. Eh, na ilimi lalle.
To su abin da suke nufi shine suna nufin abin da yake kalubalantar farilla. Malaman fiqh suka ce maka wannan sunna ne. Yanzu kamar littattafan mu Izziya, Risala, abin nan ka ce ma yawwa misali, to ka ce ma qawaidi da ba a san waye wallafa shi ba har yanzu.
Eh. Ƙawa'idi tun da lalle. To malam, wato to kan dai mu fita daga maudu'in wato
To malaman mu sun ce har yanzu ba a san waye wallafa qawaidi ba, kuma ba a ɗaukar ilimi sai ga mutumin da me da ka sani.
gaskiya wanda aka san shi.
Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum.
Dinun fanzuru amman ta'khudh. Lallai, lallai.
Kaga wannan addini, wannan ilimin da ake na shari'a musulunci yanzu Imam Ibn Sirin ya ce addini ne.
Na'am.
Da haka ku tsaya ku ga a hannuwa za ku ɗauki Karatu ba kowa ba ne.
Lallai.
To mutumin da baka san shi ba, kawai ya rubuta littafi kuma ya sake shi, kuma mutum ya ɗauka ya tafi.
Kenan shi majhul ne dai kenan shi. Subhanallah. To kuma kaga yadda ake ɗaukan shi da muhimmanci a wuraren mu, yawanci ana ɗan fara karatu da shi a gida.
Shi yasa ai kaga mun banda guraren namu a cikin mazhabin Malikiya ya san wani abu qawaidi.
Gaskiya dai kam.
Galibi kaga an san Ahalari, kaga an san Iziya, an san Risala, ka gani an san su Lawali, su Thani, an san su Mukhtasarul Khalil, su waye da sauransu.
Wallahi. Sosai. Na'am. Su Mukhtasar al-Khalil.
To kaga idan malamai irin waɗannan na fiqihu, musamman wannan na yi misali ne da mazhabin mu ta Malikiya, suka ce sunna, to malamai suka ce abin da suke nufi shine abin da yake kishiyantar farilla.
Na'am. To.
Yawwa, za a ce farillan alola, sai a ce me?
Na'am. Sai a ce sunnonin alwala kamar yadda yake a cikin ainihin Ahlari.
Sunnonin alola. Yawwa, yawwa, ka gani, za a ce farillan sallah, za a ce sunnonin sallah.
Sunnonin. To.
Farillan aikin hajji, za a ce sunnonin aikin hajji.
Na'am.
Ka gane ko?
Kenan suna nufin tunda misali in an ce farillai, in an ce sunna, suna nufin kenan farillai in an ce wasu abubuwa ne wanda suke kamar na dole a yi su.
Yawwa.
Farillai, sunnoni kenan su wasu abubuwa ne.
Yawwa, su a gurinsu ba na dole ba ne ba. Shi yasa sai suka ce wahiya, me muke nufi da sunna? Suka ce ma dallal khitabu ala talabihi talaban gair jazim.
Na'am.
Suka ce duk abin da wato zance ya zo ya nuna cewa ana so ka yi shi, amma ba ta fuskar tilasci ba, bai zama dole ka yi ba, suka ce to shine sunna.
To.
Duk abin da aka ce ana neman ka yi shi, amma ba dole ba ne ka yi, malaman fiqh suka ce wannan shine me?
Shine sunna.
Shine sunna.
To.
Ka gani ko? Shi yasa a gurin malaman wato mai fiqhu, sunna ta yi daidai da abin da ake kira a mandubi ko mustahabbi a gurin malaman usulul fiqh.
To.
Yawwa, saboda su malaman usulul fiqh su kuma su ne suke da abubuwa suke da alaka da kallon al-ahkam at-taklifiyya, hukunce-hukuncen da Allah ya dora ma dan adam tun daga kan wajibi, mustahabbi, haramun, makruhi, mubah.
Na'am. Wajib, na'am. Mubah, na'am.
Ka gani ko?
Eh.
To suna kallon su suke da alaka da irin wa'annan abubuwan. Abu ya zo su ce maka wannan umarni ne. Ka gani ko? Su ce maka yawwa, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata.
Umarnin na dole ne ko kuma? Na'am.
Sai su ce to fa a nan Allah umarni yayi a tsaye da sallah, a ba da zakka. To sai su ce to wannan umarnin na dole ne ko ba na dole ba ne? Sai su ce umarni ne na dole, domin babu wani dalili da ya zo ya nuna cewa umarnin nan ba na dole ba ne.
Da ya zo. Na'am.
To a nan gurin su ko malaman fiqh a nan gurin za su zo su ce to tunda malaman usulu kuka ce wannan umarnin na dole ne, to ya zama kenan wajibi, farilla ne.
Shikenan.
Yawwa, to inda malaman usulu za su ce wannan umarnin ai ba na dole ba ne, to sai su ce mandubi ne su, sai malaman fiqh sai su ce to sunna ne kenan.
Shikenan sai su kuma su ce sunna ne. Masha Allah.
Ka gane? So saboda haka shi yasa suka ce ma dallal khitabu ala talabihi talaban ghairu jazim.
Eh. Na'am.
Abinda zance ya zo a zancen ba nawa ba, ba naka Malam Usman, kada wani ya ɗauka ce a mu ne za mu faɗi zancen. Kamar da muka faɗa a baya, mu ba masu shari'a ba ne ba.
Na'am. Na'am, na'am.
Allah da ma'aiki su ne masu shari'a. Ma'ana abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah ya umarni, Allah ya umarni, amma umarni ne da ba na tilas ba, ku yi amma ba dole ba ne ku yi.
Na'am.
Misali, to shi kuma wannan kaga shi ma ba ni ko kai ko sauran masu sauraron mu ne za su iya gane wannan umarnin na dole ne ko ba na dole ba ne ba, sai malamai waɗanda suke da ilimi a wa'innan fagagen da ake bayani akan shi. Da haka su malaman fiqhu su ma sun tafi akan cewa abin da ake nufi da sunna shine abin da yake kishiyanta ko yake kalubalantar abin da ya shafi me?
Farilla.
Ya shafi farilla. Wannan shine ce maka yana da alaka da kamar ka ce mandubi a gurin malaman usulu, ko ka ce mustahabbi, ko ka ce nafila, ko ka ce taɗawu'i.
Ne. Na'am. To.
Duk waɗannan suna da alaka ne, kusan suna tafiya ne tare da me? Tare da wato sunna. Don haka ka kalla da waɗannan fannonin guda uku, akalla kowanne akwai wato abin da yake kallo dangane da wato ko kuma bayanin da ya dangane da abin da ya shafi wato sunna.
Da. To malam, Allah ya saka da alkhairi da ainihin wannan bayani da ka mana. Lalle wannan yana gwada mana cewa mutum kar ya ɗauki kalmar sunna da itilaƙin malaman hadisi ya kai ta ga malaman fiqihu ko kuma to da wannan dai malam da yake shirin namu ainihin ya shafi Abin da yake malaman hadisi ne.
Fiƙihu ko malaman usulu.
Tunda sunna dama ta ɗauko magana ne akan malaman hadisi yadda suka ɗauko ta akan kasancewarta dukkan wani abin da ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan so malam ya ƙara faɗaɗa mana bayani, domin a cikin bayanin da malam ya gwada mana cewa kamar sunnan nan ta kasu kashi uku.
Haka ne.
Akwai sunna ƙauliya, akwai sunna fi'iliya, akwai kuma sunna taqririya. Zan so malam ya ainihin ƙara faɗaɗa mana bayani akan waɗannan tare da misalai idan ya samu, don ya ƙara fitowa mutane, saboda a fita daga cikin ruɗanin da misali zai iya kai mutum ga ya ɗauki sunna ga ma'anar malaman fiƙihu ya ba da ita ga malaman hadisi ko kuma malaman ainihin usulu.
To, gaskiya ne, malaman hadisi kamar yadda muka faɗa sun ce ma'anar sunna shine ƙaulun nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi'luhu wa taqriruhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun yi kamar yadda na faɗa, sun yi daidai da malaman usulul fiqh nan, su ma sun tafi akan, sun haɗu da su akan alqaul wal fi'l wat taqrir, ma'ana zance da aiki da kuma tabbatarwa.
Na'am. Da tabbatarwa. Na'am.
To, a tabbas sunna wannan shine kashe-kashen sunna. Shi sa wasu malaman suke cewa wayannan su ne anwa'us sunna, ba anwa'ul hadith ba kuma.
Na'am. Eh, lalle.
Yawwa, dan dole ne mu rarrabe. Akwai anwa'us sunna bi kauniha sunna da hada bi hada ta'rif, ma'ana nau'o'i ne na sunna, ba nau'o'in hadisi ba. Nau'o'in hadisi sun fi wannan.
To, su shi kuma hadisai suna da wasu nau'o'insu daban, ba wannan ba kenan.
Yawwa, yawwa, yawwa. Amma idan aka ce anwa'us sunna, to suna kawo wannan ɓangaren ne. Shine sukan ce as-sunna al-qawliya. As-sunna al-qawliya ta zance shine duk wani abu da manzon Allah ya furta.
Na'am.
Duk abin da manzon Allah ya furta, abin da manzon Allah ya furta ya ce a yi, ya nemi a yi, ko ya ba da labari ko makamantansu, to wannan shi ake kira as-sunna al-qawliya. Misali, yanzu hadisin Sayyidina Umar wanda yake shahararren hadisi, wanda Bukhari ya buɗe hadisin shi da shi, su arba'un an-Nawawi duk gashi nan a ciki, hadithu innamal a'mal binniyat.
Na'am. A'malu bin niyyat. Na'am. Lalle kaga wannan hadisi ne da kusan kowa ya haddace shi ba.
Yawwa, maza Allah sallama cewa aka yi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal ko yaqulu innamal a'malu binniyat.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Bin niyyat.
Sayyidina Umar ya ce na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yaqulu yana cewa, sami'tu na ji, kaga daga me kenan? Zance ne, faɗa manzon Allah yayi, yana cewa innamal a'mal binniyat, dukkan wasu ayyuka ba sa zama ingantattu ko kuma suna tare ne da niyoyinsu. Ka gane? To kaga wannan magana ce.
Na'am.
Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ka gane ko? Kaga wannan zance ne. Maza Allah ya ce ginshikin aikin hajji babba shine tsayuwar Arfa.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan kaza misali,
Na'am.
la taf'alu, kada ku aikata kaza. Kaga wannan menene?
Duk dai furuci ne wato da baki.
Da furuci ne. Don haka to duk abin da yake da alaka da manzon Allah ya furta shi da harshensa ya faɗa, an gane ku, to shi ake kira as-sunna alqawliya, kamar yadda muka ba da me muka ba da wato wannan misalin na waɗannan hadisai din.
Wato lalle malam, sai yadda ka ga mana ka ba da misalan nan nake ganin kila mutum ma zai iya wani tunani ga duk lokacin da ya karanta wani hadisi. Misali idan a ƙarshe, kamar yadda na ji ka kawo hadisin Sayyidina Umar da ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ƙulu.
Ya ƙulu, yawwa, yawwa Malam Usman, yawwa.
To kaga wannan zai zama kamar wani alama ce da take nuna cewa wannan zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga idan mutum ya san larabci da ya an ce ƙala
Na'am.
ko duk da kuma tabi wannan, saboda ƙala takan zo a yaren larabci da me?
Na'am.
Da fa'ala. Misali hadisin Ammar bin Yasir na taimama da yake cewa faƙala bi yadaihi hakaza.
Eh. Na'am. Na'am.
Kaga ai manzo Allah sallama sai aka ce fa daraba bihim al-arda, lokacin da yake nuna Ammar bin Yasir yadda zai yi taimama, ka gani ko, shine sai yake cewa faqala bi yadayhi hakaza.
Eh. Aiwa. Na'am. To.
Ka gani, sai ya ce da hannunsa. To kaga ba ina nufin kauli, yawwa, eh, yawwa.
Ba kenan ba koyaushe ba ne idan ƙala ta zo take da wannan ma'anar cewa ya yi furuci ne na baki.
To amma kuma karina ta biyu da za ta iya nuna mutum idan ya ji ya ce sami'tu, to ai kaga ba a na ji Kaga ba za ka ji da hannu ba.
Na'am. Amma babu.
Yawa, ba za ka ji da hannu ba. Da haka inda ka ji ya ce sami'tu ya ƙulu, na ji yana cewa, ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka faɗi wani abu, to galibi dai abin da yake nufi shine me aka iya fahimtar wannan sunna ce qauliyya. Ita ake kira as-sunna qauliyya, wadda take da alaka da furuci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To gaba ta biyu ita ce as-sunna al-fi'liyya ko?
Na'am. Na'am. Eh, kamar yadda ya zo a cikin ta'arifin,
Yawwa,
duk abin da ya zo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga furuci ne ko kuma aiki.
ko aiki muka ce.
Na'am.
To ita ce ake kira as-sunna al-fi'liyya.
Na'am.
Ita ce wadda take da me alaka da aiki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abu da manzon Allah ya aikata, misali a ce abin da ya shafi kamar hadisin Uthman dan Affan na misali wannan Hamran Maula Uthman ibn Affan, wanda ya hakaito mana daga Uthman dan Affan cewa ya yi alola, ya kuma nuna musu yadda cewa maza Allah sallama haka ya alola.
Na'am. Eh, haka.
Ka gani? Kaga wannan sunna ce fi'iliya, aiki ne manzon Allah ya yi. Ya kwararo ruwa a hannunsa ya wanke su uku, sannan ya wanke, ya kurkura bakinsa, sannan ya shaƙa ruwa a hancinsa, sannan ya wanke fuskarsa sannan sau uku, sannan ya wanke hannayensa sau uku, sannan ya shafi kansa da kunnuwansa, sannan ya wanke kafarsa sau uku.
Na'am. Ya wanke hannayensa, ya yi shafa kai, na'am, da kunnuwa.
Ala ikhtilafi alfadhil hadisi, ma'ana ba muna kawo lafazin hadisin ba ne, muna kawo gundarin abin da yake maza Allah ya aikata ne kamar yadda sahabbai suka hakaito.
Na'am.
Kaga wannan me suke hakaito mana? Sayyidina Uthman yana hakaito mana aiki ne na Annabi alaihi salatu wa atammu taslim.
Aiki ne na salam. Na'am. Ma kenan malam, wannan kamar hadisi, wani dogon hadisin nan da ke magana akan aikin haji, shi ma zai iya shiga.
Ka gani? Yawwa, kamar hadisi Jabir.
Na'am.
Hadisi Jabir wanda yake cikin Muslim.
Na'am.
Kaga shi ma yana ɗaya daga cikin misalai na sunna fi'iliyya, tunda Sayyidina Jabir ya fara ba mu labari ne tun daga fitowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da a cikin shi kuma yana cakuɗe da wasu abubuwan na me as-sunna al-qawliyya, tunda maza Allah ya furta wasu abubuwa kamar wajen da ya ce fa ahalla bit tauhid.
Sallallahu alaihi wasallam. Na maganganu na furci. Na'am. Haka.
Ka gani? Yawwa, ko da yake zai shiga cikin sunna fi'iliya tunda aikatawa yi ba cewa yi ku yi ba ko wasu umarni ko makamantansu.
Lallai ko. Na'am.
Ka gani? Maza Allah aikatawa yake, kamar abin da ya shafi mai sallah. Kaga maza sallama yi yake ruku'u, ya sujada, ya waye, mutane duk su gani. Maza sallama yayi wannan, duk kaga yana cikin nau'i ne na me as-sunna al-fi'liyya.
Aiwa. Alfi'iliya.
Yawwa, yawwa.
Masha Allah.
Sai dai abin da ya kamata a nan mai tambihi shine wato dangane da ayyukan Annabi alaihi salatu wassalam, wato malamai sun ɗan yi tsokaci akan cewa ba ko da yaushe ba ne misali, ko in ce akwai bayani dangane da abin da ya shafi cewa shin aikin Annabi sallallahu alaihi ko da yaushe ne zaka kira shi sunna?
Na'am. Na'am.
Kaga ba lalle ba ne ba.
To kenan akwai wasu ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kusan na fahimce ka ba sa shiga cikin wannan itlaqin na sunna kenan.
Yau wato da yake muna magana ne akan sunna, idan muka yi magana kaga ana magana ne akan koyi da waye da makamantansu.
Na'am.
To kawai dan abin da na so yin ƙara ƙila ya zama babu istitrad ne ko fita daga abu, shine ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam waɗanda suke fitowa daga ɓangaren sa, malamai suka ce kashi uku ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ka gane ko? Ta fuskar me? Ta fuskar koyi da shi kashi uku ne.
Na'am.
Na ɗaya akwai abin da yake ya keɓance shi ne, shine abin da ake kira khususiya ta Annabi Muhammad.
Na'am.
Shi ya keɓanta. Ka fahimta?
Na fahimta.
Da haka maza Allah zai aikata, amma ba a ba kowa license, ba a nemi kowa ya yi shi kadai, shi kadai yake banta da wannan.
Aikata wannan ma. Shi kaɗai Annabi shi yake ɓanta da wannan. Masha Allah.
Yawwa, ka gane ko? Shi kadai maza Allah sallama shine yake banta da wato wannan.
Eh. Da wannan. Kamar misalin wani irin abu kenan misali ma?
Misali kamar misali hadisin, kamar abin da ya shafi aqrab misali shine misali hadisin dore.
Na'am.
Ya fito fili.
Eh, lalle.
Yawwa, hadisin dore, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sahabbansa ya ga suna dore ko?
Lalle. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai, ya kuke yin dore, ku daina mana. Sai suka ce ya Rasulullah, ai mun ga kai ma kana dore.
Ai mun ga kana yi ne lalle.
Sai ya ce lastu mislakum, ni ba irin ku ba ne ba.
Eh.
Lastu ka hayatikum, ni ba irin mu ɗaya da ku ba, ku daina.
Sa.
Ina fatan ka gane.
Na'am, na'am.
Yawwa, so saboda haka ka ga manzon sallama ya nuna cewa me dore wannan wani abu ne, ya ce kuma saboda ni na da bambanci da ku, ku za ku ji yunwar da Sai ta tilasta ku ko kuma ku da gaza ku yi wani abu.
Sosai.
Ni kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ci da ni ya sha da ni.
Yana ciyar da ni.
Yanzu kamar misali auren mata 9 da maza Allah ya ko 11 kuma suna tare a wuri ɗaya.
Lallai. Kuma suna tare a wuri ɗaya, a tare da shi a lokaci.
Kaga wannan khususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam.
Eh, to lalle kenan mutum ba zai iya cewa zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wannan.
Koyi da maza Allah a wannan babin ba. Ya ce kawai tun da dai mu yanzu ana magana sunna ne, mun ji a cikin shirin da Wisal ta yi a Dausayin Sunna an kawo cewa a yi sunnonin nan duk so ake mutum ya riƙa ɗabbaƙawa harfan bi harfin waye da sauransu.
Eh. Na'am.
To maza Allah ya yi mata 9, mu ma sai mu yi mata 9.
Saboda haka.
A'a, shi yasa muka ɗan yi wannan istitradin dan mutum ya gane cewa ayyukan manzon Allah akwai abubuwan da sun keɓance shi.
To.
Yanzu kaga yawwa, yanzu kaga wannan misali ne a free falo, auren mata 9 musulunci bai shar'anta mana ba.
Wanda ba a kwaikwayon shi a cikinsu.
Bala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da suka musulunta suna da mata sama da 4 ko?
Na'am.
Manzo sallama yake cewa to limit ɗinku shine mata 4.
Masha Allah.
Da haka ka zaɓi wa'inda kake gani sun yi maka a ciki, sauran kuma ka sallame su su je su kuma su dawwara su gani samu wa'inda za su abin nan ɗinsu.
A cikin hudun nan. Na'am.
To saboda haka kaga kamar wannan da muka ba da misali, wannan ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam ne.
Na'am.
Saboda haka kaga farlancin tahajjudi misali, a ce tsayuwar dare farilla ce, to amma ka farilla ce akan manzon Allah.
Eh. La, ba farilla ba ce.
Da haka ka ta fuskar wannan hukuncin tsayuwar dare ta fuskar abin da ya shafi tilas ta keɓanci Annabi Muhammad ne.
Eh, lalle. Na'am.
Kaga aiki ne na manzon Allah yana yi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Na'am.
A gani ko ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila.
Qum al-layla illa qalila aw inqus minhu.
Allah ya dora masa cewa ko da yaushe ya riƙa tashi yana sallah da daddare.
Ya riƙa tashi.
Na kaga wannan aiki ne da Allah ya keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fatan muna ganewa.
Eh, lalle kuma wannan gurin ya kamata a ce misali masu sauraro su fahimci nuktar da ya sa ainihin ya zanto khususiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar sallar dare, kasancewar ta farlanci ne, Allah ya farlanta ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saɓanin sauran mutane su kuma.
Yau wasu kuma kaga sunna ce, kaga za mu ce sunna ce
Idan kar misali mai sauraro ya fahimci cewa to ai ita din ma tun da an ce khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai gane cewa khususiyan a ta wani gefe ba ne, sai ya ɗauka cewa wannan iya na Annabi ne.
kuma ba zai ba shi kenan. Yawwa, shi yasa muka ci ta fuskar wajabci. Ta fuskar wajabci kaga khususiya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Masha Allah. Wasallam. Na'am.
To haka nau'i na biyu cikin abin da ya shafi ayyukan Annabi alaihi salatu wassalam shine abin da ya shafi wato wasu ayyuka da yake a matsayin shi na dan adam.
Na'am.
Maza Allah ya dan adam ne.
Na'am.
Ko dan adam ba ne Allah su ko kana tare da waɗanda suke cewa maza Allah ba dan adam ba ne?
Eh, dan adam ne. A dan adam ne.
A to na ka dan zuro min idanu. Maza Allah dan adam ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Bi nassi alquran wa nassi hadithihi sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai sosai.
Cewa shi dan adam ne. Da haka kada wani fahimci abin nan kuma a riƙa cewa to kaji halin nasu ko?
Kul innama ana basharun mislukum.
Yawwa, Allah ne ya ce dan adam ne. Kuma hankali ya tabbatar dan adam ne.
Lalle. Sosai.
Dalilai daban-daban suka tabbatar dan adam ne.
Cewa dan adam ne. Na'am.
Ko babu wani abu da aka ce da manzon Allah ba dan adam ba ka fitar da shi ka girmama shi ka mutunta shi.
Babu ga gaskiya.
Ko ba haka ba? Qul inna ma ana basharun mithlukum.
Mislukum.
To a nan shine muka dan sakin istiradi, wasu ke ganin ai muna cewa wai ai manzon Allah dan adam ne kamar kowa. Eh, dan adam ne kamar kowa ta fuskar me? Dan adantaka.
Na'am.
Ta fuskar me? Dan adantaka. Annabi Muhammad dan adam ne kamar kowa.
Eh. Masha Allah.
Ma'ana wannan yana da baba, yana da baba.
Na'am.
Mun san sunan mahaifiyarsa, mun san sunan mahaifinsa, mun san sunan kakansa, har danganawa da wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam. Na'am, na'am.
So ka ake na maza Allah ba aljani ba ne, wal iyadu billah. Maza Allah ba mala'ika ba ne ba.
Lalle. Na'am.
Duk ya fi ƙarfin waɗannan. To idan baka sa maza Allah cikin adam, cikin wa zaka sa shi?
Sosai.
To fi sifatihi dan adam, a matsayin shi na dan adam, yana da wasu abubuwa da yake tarayya da 'yan adam wajen yin su.
Gaskiya. Eh.
Misali, duk ɗan adam yana da buƙatar ya ci abinci.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne?
Duk ɗan adam yana da buƙatar ya sha ruwa. Duk ɗan adam yana da buƙatar ya kwanta ya bacci ya huta. Duk ɗan adam yana da buƙatar yana tafiya, yana waye da sauransu. Haka ne ko?
Na'am.
Kaga wa'innan wasu abubuwa ne da suka keɓanci me? Ɗan adantaka.
Ɗan adam. Na'am.
Maza Allah yana aikata irin wa'innan abubuwan.
Manzon Allah yana zuwa kasuwa bi sifatihi dan adam, ya saye ya sayarwa.
Masha Allah. Lalle.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanke kayansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon sallama yana ɗinke kayansa kamar yadda sauran 'yan adam suke yi.
Masha Allah.
Manzon sallama bai yarda da ƙazanta ba. Manzon Allah bai yarda duk irin wa'annan wasu abubuwa inda suke dan adantaka ne.
Eh.
Manzon Allah yana yin su. To waɗannan ayyukan su ma kaga ayyuka ne.
Ayyuka ne tabbas.
Yawwa, ayyuka ne. Ina fatan kana ganewa. So saboda haka to waɗannan abubuwan su, waɗannan ayyukan su ma ta fuskar koyi da manzon Allah da aiki a cikin su, malamai suka ce suke da ra'ayoyi a ciki cewa shin wajibi ne ka yi tafiya irin ta Annabi Muhammad?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, ka gane?
To.
Saboda akwai aiki da yake misali ɗan adantaka ne. Ka bambance yaushe ne aikin da manzo Allah ya yi shi a matsayin ɗan adantaka zai zama me?
Na fahimta.
Zai zama wato me?
Abin koyi.
Sunna.
Na'am.
Shi yasa har wannan rigima ita ta kawo maganar jilsatul istiraha.
To, lalle.
Yana da cikin manyan misalan da malamai suke bayarwa. Cewa wasu suka ce manzo Allah fa yayi ne a matsayin shi na ɗan adam.
Eh.
Kaman kowa jikinka maka nauyi in zaka tashi, misali ka durƙusa ka kai kanka ƙasa, zaka taso, ka ɗan dattijantaka, ka ɗan girma, dole ka ɗan ɗago haka, ka ɗan huta bayan kai ɗan yi straight, sannan ka sake yunƙura, sannan ka miƙe.
Sai an ɗan huta. Ka miƙe.
Suka ce maza Allah abin da yake kenan. Da haka sai suka fitar da shi daga cikin ayyuka na sallah wadda za ake neman mu kwaikwayi manzon Allah a ciki.
To.
Ka gane? Wasu kuma suka ce a'a, ba zai yiwu a fitar da shi daga cikin wannan ba.
To, tunda a cikin sallah aka yi shi shikenan kawai.
Yawwa, tun da a cikin sallah aka yi shi.
To.
Maza salama ya yi ne akan abin nan. Ka gane ko?
Akan yana cikin wasu abubuwa na sallah.
Yayi ne akan yana cikin abubuwa waɗanda suke mustahabbat ne, sunna ce, ta sunnoni ne na sallah. To ala kulli hal dai abin da yake so in nuna shine me?
Masha Allah.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wasu ayyuka da yake yi a matsayin shi na ɗan adam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai suna da zantuka akan wajabcin yin irin wannan abun ko kuma yi da sunan cewa ka yi sunna. Yanzu misalin da zan ƙara baka misali, rawani sunna ne?
Na'am. To.
A da yawan malamai sun tafi akan cewa rawani ba sunna ba ne ba, amma zai iya zama sunna.
Lalle.
Waɗannan ayyukan malamai suka ce za su iya zama sunna, amma sai an gayyato wani abu.
To.
Wanda shine abin da malaman hadisi suke koyi, suke kalla ta hanyar ta'assibin nabi sallallahu alaihi wasallam kaunihi kuduwa, kamar kila yadda za mu zo.
Eh.
Ka gane?
Eh. Na'am.
To wa'innan ɓangaren kenan na abin da ya shafi. To a cikin ayyukan Annabi alaihi salatu wassalam akwai kuma abin da yake tsantsar shari'a ne.
Aiwa. To.
Tsantsar shari'a ne.
Wato na farko dai akwai khususiyya, akwai kuma ayyuka na al'ada wanda ya yi musharakan sauran mutane a cikinsu.
Yawwa, yawwa, ɗan adantaka ne. Yawwa, ɗan adantaka ne. Yana yin su tun kafin a aiko shi, yana yi saboda shi ɗan adam ne, dole ya yi su.
Na'am.
Zai ci abinci, ya bacci, ya waye da sauransu. Yaushe wa'innan abubuwan suke zama sunna? To shine malamai suke da tafasil a kai.
Na'am.
Ka gane ko? To akwai kuma abubuwan da suke tsantsar shari'a ne, wanda su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi ya ce goya wa mutanen ka, yi musu bayani, al'ummar da muka tura ka a cikinsu ga yadda za ka yi, kai ma ga yadda za su yi, su kwaikwaye ka a ciki, su yi kaza.
Shari'a. To, masha Allah.
To kaga wannan shari'a ce a wannan ɓangaren. To kaga wannan muna magana akan abin da ya shafi sunna fi'iliya kenan.
To. Fi'iliya, na'am.
Yawwa, mun yi magana akan sunna qauliyya, mun yi magana akan sunna fi'iliya. Ita ce muka kawo mata wa'innan kashe-kashen guda uku. Ba dan kuma sai dan a dan kada wani ya ɗauka.
Masha Allah. Eh, lalle kaga malam, wannan bayani da kai lalle zai ba mu haske sosai wurin ɗaukar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da lura da sauran yadda ka ba mu misali yadda malaman hadisi suke kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkan wani abin da ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne, da kuma yadda wa'ansu malaman suke ɗaukan cewa akwai abin da yake shari'a ne a iyanan mutum zai takaita, sauran kuma ba a lizimta ma mutum aikata irin wa'annan abubuwan. Allah ya saka da alkhairi malam.
Haka ne.
Har yanzu dai kamar yadda ka ba mu shi ta'arifin sunna a wurin malaman hadisi, akwai kashi na uku, shine abin da kace aka aikata a gaban shi.
Yawwa, a sunnar taqririyya kenan.
Na'am.
To a sunnar taqririyya kaga shi ma wannan gaba ce. Ita ce duk abin da aka yi a gaban manzon Allah ko a zamaninsa. Dan kama ce a gaban shi wani ya ɗauka cewa sai lallai gaban shi sosai aka yi, ko a zamaninsa.
Yana wurin aka yi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, kuma Qur'ani bai zo da hani ba.
To malam, baka ganin to kuma misali wani zai iya cewa ai ta yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gurin kuma labari bai kai masa ba?
Mumtaz, shi yasa na ce Qur'ani bai zo da hani ba.
Na'am, na'am, na'am.
Yawwa, ka gani, zan aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da bai dace da abin da Allah yake so ba, manzon Allah baya yin shiru akan abin da yake ba gaskiya ba, baya yin shiru akan da abin da yake ba shari'a ba, baya yin shiru abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
Bal malaman ma usul suke cewa la yajuz ta'khirul bayani an waqtil haja. Bai halatta kana ganin abu a lokacin da ya kamata kai hani kuma ka kai shiru akan shi baka ce sai nan gaba. To maza Allah ba shi da wannan sifar.
To malam, akwai dangane da wannan maganar da kai, ban katse ka ba.
Yawwa.
A kila masu ainihin yin amfani da bandiri wurin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ɗauka cewa za su ɗauki wannan kissar ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina ana masa wannan kiɗa ta da waƙar Tala Albadru Alaina, za su iya cewa ai ga Annabi ya ji wa'annan abubuwan kuma bai ce komai ba. Me malam zai iya cewa dangane da
Wala yawa, na farko dai wannan kissa tana da buƙatan dogon bibiya, dan wasu malaman ma sun yi inkarin ta, wasu sun ce abin bai faru ba, wasu waye da sauransu. Na ɗauka ma wanda zaka kawo shine abin da na ɗakin Sayyidatina Aisha da ya faru da 'yan mata da suka zo su ma suna ɗan buga kaman dindufa ko wani dai abu da suke ɗan bugawa lokacin idi.
Eh lalle. Eh lalle. Lokacin haka haka.
To da sai mu ce mu yawwa, da kuma su wa'annan mutanen Habasha da suka ɗan yi abin nan ɗinsu a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam.
Ahbash. Na'am.
To sai mu ce abin da ake so mutum ya zama shine a yaushe aka yi,
Na'am.
yanayi kan da manzo sallama ya ba da damar a yi, to a takaita a su. Kada misali manzo Allah da ya ce ranar idi, ya ce da'ahum ya Ababakar ko da'ahuma ya Ababakar, inna likulli qaumin eid wa hadha eiduna ahli islam, ko ya ce ƙyale su ya Abubakar, kowane mutane suna da idi, ranar idi, mu ma yau ranar idin mu ce musulmi, da aka ƙyale su dan sakata su wala.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma in ka ɗauko sai ka ga su Sayyidina Umar ne suka yi, su Sayyidina Uthman ne suka yi, su Abdurrahman dan Auf ne, su Abu Huraira, su Abdullahi dan Umar, a cikin ma yara kenan masu ƙananan shekaru a sahabbai, ba yara ba, ba ƙanana ba, waye ba, yan mata ne suka yi da makamantan wanda suke abin nan.
Mm. Ba su ba ne gaskiya. Wallahi ba manyan sahabban ba su ba ne gaskiya.
To ala kulli hal kaga irin wannan din zaka ɗauka cewa a wannan irin yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da damar yi, to in mutum yayi a nan ba za a yi masa inkari ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka ɗauko abin daga iya inda shari'a ta shar'anta shi, manzon Allah bai wuce bakin nan ba, kuma kai ka zo ka buɗa shi iya son ranka kawai don ka raɓo wani abu a tsakiyarsa, to kaga nan gurin sai a ce maka malam bai dace ba.
Eh. Lalle mutum ya shigar da wani abun da bai da asali.
Yawwa, yawwa, to kaga muna magana ne akan as-sunnah taqririyya ko?
Lalle. Na'am.
Yawwa, to kaga as-sunnah taqririyya muka ce ita ce duk abin da aka yi a gaban Annabi Muhammad ko a zamaninsa, maza sallama bai hana ba, kuma Alqur'ani bai sauka ya hana ba, ya zama mai shari'a shi ma ya zama shari'a.
Mm. Na'am. Ya zama shari'a.
Ita ce sunnar taqririyya.
Masha Allah.
Akwai wani abokinmu yana nan kusan project ɗinsa na abin da ya shafi ɓangaren PhD ɗinsa, digirinsa na uku, wannan sunnar taqririyya ɗin, ma'ana duk wani abu da aka yi a gaban Annabi Muhammad ko a zamaninsa bai hana ba, shine project ɗinsa, shi yake ƙoƙari ya tattara.
Masha Allah. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Za ta ba da ma'ana ƙwarai da gaske wannan abin nan ɗin. Wanda ka daga cikin babban misalin da zan iya tunowa,
Masha Allah. Yawwa, shi ne tambayar da dama na so ma malam, shi ne in ce to akwai wani misali ne wanda mutum za mu iya samu dangane da ya shafi sunna ta ƙaririya kamar yadda malam ya mana bayaninta?
akwai misalai da yawan gaske.
Na'am.
Akwai misalai da yawa da zaka ga misali an yi su a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin misali abin da yake na sunnar taqririya shine misali hadisin Imamu Jabir, wannan aka yawan buga misali da shi, shine hadisin azalo da yake cewa kunna na'zilu wal qur'an yanzil.
Na'am. Na'am.
Ka gani ko? Kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yi wa iyalanmu azalo.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. To.
Ma'ana azalo, barakallahu fikum, shine mutum lokacin da ya zo yana kwance da iyalansa, wani yanayi ya kama na misali kila ko bata daɗe da haihuwa ba kuma kwainika ce, ma'ana takan iya gwanne ta ɗauki ciki ga goyo kuma ta sha wahala.
Na'am. Mm. Na'am.
To su ba sa amfani da irin wasu abubuwa waɗanda suke galibi suna hana mace ɗaukar ciki, irin ƙwayoyi ko allurai da muke da su ko makamantansu.
Mm.
Duk da wasu malaman suna ganin cewa suna yi ne akan cewa kuyanginsu suke wa ma saboda kada su haihu da su.
To.
To ala kulli hal da ma'ana azalo din shine mutum yana saduwa da mace, to lokacin da Ya kusa fitar mani ya kusa fita daga jikin shi, sai ya fita daga jikinta, sai manin ya zuba a ƙasa.
Mm. To.
To wannan shine suka ce to muna yin wannan a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma maza Allah bai ce mana ku daina ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Sannan kuma Alƙur'ani bai sauka ya ce me ku daina ba.
Bai yi magana a kai ba.
Yawwa, kaga shine magana da ka faɗa.
Masha Allah.
Idan ya ɓuya a sanin masaniyar Annabi Muhammad, zai ɓuya ne a masaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala?
Alƙur'ani zai iya. Ina, ba zai yi ba.
Ba zai ɓuya a masaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala ba.
Lallai.
Ka fahimta? So saboda haka kaga kenan in ma manzon Allah bai sani ba, Allah ya sani. Da Allah da Annabi Muhammad suna shiru akan gaskiya, duk abin da ba daidai ba ba za su taɓa yin shiru ba.
Lallai.
Yawwa, to su ne abin da ake nufi da misali a sunna at-taqririyya.
Mm.
Misali na biyu, hadisin suratul Fatiha.
To.
Misali hadisin suratul Fatiha wanda wani abin nan ya zo ko suka je suka bakunci wasu mutane suka ƙi saukar da su.
Na'am.
Kaga da suka je gurin Annabi alaihi salatu, da suka je suka ƙi saukar da su, me suka yi? Sai suka ce musu, suka koma gefe kawai, suka samu guri suka dan zauna, suka yi waye wata kabila ko can.
Na'am.
Shi kuma shugaban kabilan sai wani abu ya sare shi, ko maciji ko waye ko makamantansu.
Eh. Na'am. Na'am.
Suka rasa yadda za su yi. Sai suka ce a je gurin mutanen can, la'alla ba za mu rasa magani a gurinsu ba.
To.
Ko da suka je can, shikenan sai ya kasance wa'ina mutane suka ce muna da magani, su sahabban Annabi Muhammad.
Eh. Eh, lallai.
Me maganin ku? Sai jagoran ya ce ku ba ruwanku. Sai je karanta suratul Fatiha.
Mm.
Da ya karanta suratul Fatiha sai me ya faru? Shikenan kawai cikin izinin Allah sai wannan dafin ya bar jikin wannan mutumin ya miƙe lafiya lau. Duk kafin su yi sai suka ce za mu muku magani, amma sai kun biya mu, tunda mu ma mun zo mun ce ku ba mu masauki kun ki.
Mm. Mun nemi masauki ba ku ba mu ba, saboda haka mu ma ba za mu muku aiki.
Yau wato ku biya mu. Balashi ba, ba za mu muku ba a banza.
Eh, ba za mu muku na fi sabilillahi ba kamar yadda ake faɗa a gida.
Yawwa yawwa, ba za mu yi muku haka kawai ba, ku biya mu. Suka ce za mu biya ku.
Mm.
Aka yarjejeniya akan wani adadi na awaki.
Na'am.
Da haka ya je kawai ya samu ya karanta mai suratul Fatiha, shikenan kawai bawan Allah na ya miƙe ya take ya warke. Suka ɗauko awakinsu. Da suka ɗauko shine suka ce to ba za mu taɓa awakin nan ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi bai san me muka yi ba, sai mun je mun tabbatar.
Mm. Haka.
Da suka je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ce musu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai cewa yi wa ma yudrika ko wa ma adraka annaha ruqya.
Na'am.
Kai waye sanar da kai cewa Fatiha tana ana amfani da ita wajen warkar da irin wa'annan cututtukan?
Masha Allah.
Ka ga me manzo Allah yayi a nan gurin? Manzo Allah bai ce kai me yasa kai haka, waye ce maka kar ka sake yi?
Haka.
To da a ce yawwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a waye ce maka, waye kai aina kasancewa suratul Fatiha tana warkar da irin wa'annan cututtukan?
Ya dai tabbatar da shi akan wannan aikin da yi.
Sai ce to idribu li bi sahab, ni ma ku bani kaso na.
Masha Allah. Haka.
To kaga manzo Allah mumtaz, manzo Allah a nan gurin me tabbatar da cewa lallai suratul Fatiha tana cikin wato surori da ya halatta mutum ya yi ruƙuya da ita wajen warkar da me, wajen samun waraka ko idan irin wa'annan abubuwan sun faru da shi.
Eh, lalle shi ma annabi ya nemi kaso. To. Masha Allah.
Yawwa
To lalle malam, wannan shi yake gwada mana cewa akwai saɓanin fahimta da yawanci ake yi dangane da abin da ya shafi sunna a wajejenmu, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa za a iya faɗan sunna wani ya ɗauka cewa wata aba ce daban wacce ba wannan fagen ba ne. Wacce ba wannan fagen ba ne.
yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abin da na so mu ɗan tattauna a gaba shine, malam, ya za a yi mu sani a mujtama'inmu ko kuma a hali da muke ciki a gida wurin ɗabbaka ita wannan sunna? Tunda yanzu mun ji ga yanayin sunna, ga akwai ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai kuma taƙaririya. Sannan kuma mun ji yadda suke a wurin malamai. Malaman fiqh ga yadda suka faɗa, malaman hadisi ga yadda suka faɗa, malaman usuli su ma ga yadda suka faɗa. To yanzu misali idan muka kawo ta ardul waqi, za mu sa ta a cikin aiki, misali malam, wane Manzur ne ya kamata mu riƙa kallon sunna wurin yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Yawwa, wannan kana so ka jawo mu zuwa da wani uslubi na daban zuwa ma'ana kawai me yasa malaman hadisi suka ba ma sunna waccan ma'anar da muka faɗa?
Na'am.
Me yasa malaman usul suka ba ma sunna waccan ma'anar da suka faɗa? Me yasa malaman fiqh suka ba wa sunna waccan ma'anar da suka faɗa?
Lallai.
Kaga fannoni ne kamar yadda na faɗa daban-daban.
Na'am.
Kuma kowa da irin yadda yake kallon Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fatan ka gane.
To malam, yi bayani, kowa da irin yadda yake kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kowa da irin yadda yake kallon Annabi alaihi salatu wassalam. Malaman hadisi lokacin da suke neman wane ne jagora, wane ne abun koyi a cikin dukkan al'amuransa, a cikin faɗi tashinsa, a cikin kaza ɗinsa, a cikin kaza ɗinsa, katsam sai muka ci karo da aya Alƙur'ani da take cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Na'am. Fi rasulillahi uswatun hasana. Masha Allah. Wal yawmal akhir. Na'am.
Akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana ku ɗauke shi ku sa shi shine abun koyinku, ku ajiye shi a gabanku. Dukkan abin da kuka ga yana yi a matsayin shi na ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
Fa bihudahu muqtadi. Na'am.
Waɗannan mutanen da aka jero muku su ne waɗanda Allah ya ba license, ya ba wa certificate na shiriya.
Na shari'a.
Don haka dukkan irin abin da kuka ga suna yi ku yi, kuna kan shiriya.
Masha Allah.
Hadha huwa siratul mustaqim.
100%.
100%.
Masha Allah.
Duk abin da kuka ga sun yi to ku yi, sai dai idan abu ne da yake ɓance su kamar yadda muka yi bayani a baya.
Na'am.
To wannan abin da malaman hadisi suka kalla dangane da manzon Allah kenan.
Masha Allah.
Sun kalli manzon Allah a matsayin abun koyi, bat tsantsar abun koyi.
Masha Allah.
Ka gane?
Kenan malam, a nan wurin kamar yadda ka nuna gaya mana cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto shine abin koyi gaba ɗaya. Kenan wannan yana kore cewa babu wanda za a masa wani irin wannan makauniyar biyayyar.
Biyayya sai manzon Allah. Sai manzon Allah, saboda shine al-qudwa al-uswa al-mutlaqa.
Masha Allah. Na'am.
Shi yasa yanzu ka kalla duk abin, shi yasa dan haka malaman hadisi misali, ka gane, da suka kalli manzon Allah a matsayin ƙudwa, abun koyi, jagora, sai ya zanto me duk abin da yake da tarihin manzon Allah, duk abin da yake da alaka da halittar manzon Allah, duk abin da yake da alaka da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ƙyale shi ba.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Ba su ƙyale shi ba, sai da aka karanto mana. Kai ka duba dai ka gani, gashin manzon Allah sai da aka gaya mana yadda yake.
Masha Allah.
Shi yasa inda za mu koma baya mu sake karantowa, suka ce duk abin da aka rawaito aka cirato daga manzon Allah, ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin, faɗa ya ce ku yi, ka gane ku, aw fi'ilin, ko aikatawa yayi, aw taqririn, ko a gaban shi aka yi, aw sifa, ko wata sifa ce khalqiyya ta halitta, aw khuluqiyya, ko kuma ta ɗabi'u, aw sira, ko kuma ta tarihinsa ce qabla al-bi'tha aw ba'daha, wadda take ta shafi manzon Allah bayan Allah ya yi masa kambi na annabta, ko kuwa kafin ma a zo a yi masa kambi na annabta, suka ce muna da buƙatar ta saboda manzon Allah shine al-usul mutlaqa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Masha Allah. Ko kafin haka. Kai, lalle malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan irin faɗaɗawa da kai mana don bayanin abin da ya shafi ainihin sunna.
Duk da cewa ban kai ban diran fashi na bai tsarga ba gaskiya.
To lalle baka kai inda ya kamata ka kai din ba, amma kuma lokaci yana ɗaga mana hannu, ana gwada mana cewa ainihin lokaci ya kai inda za mu tsaya. Saboda haka za mu dasa tsaya a nan gurin. Malam, ban katsi numfashinka ba, insha Allah akwai darussa na gaba wanda malam zai ɗora mana akan inda ya tsaya. Za mu dasa aya a nan gurin insha Allahu a wannan majalisi namu, sai in Allah ya kai mu gaba za mu sake gayyata malam don ya zo ya ɗora mana akan inda ya tsaya. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, mun zo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci, sai nan gaba kuma insha Allahu za mu sake gayyatar malam don ya ɗora mana inda muka tsaya.
Insha Allah.
Kafin wannan lokaci nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai sani malam.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
لقد